Salamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. So bidiyon mu na yau yana daga cikin jerin kananun bidiyoyi da muke kawo a cikin wannan channel ɗin domin nuna muku abubuwan da baku sani ba da kuma ƙara muku muka akan sauran abubuwa technology da suke waya ko kuma kwamfuta. So yau wannan bidiyo namu na yau zai nuna maka ne yadda zaka ga password ko na waye ne, idan har zaka iya samun wayarsa ko kuma zai zo ya sa email nasa akan wayarka ko akan kwamfutarka, ko kuma ka samu dama ka yana aiki da wayarsa ko kuma kwamfutarsa. So wannan ce hanya mafi sauƙi da zaka iya samun password na mutum, wa in ma ko na Facebook ne ko na Instagram ko na wani abu haka dai, wani application da sai da password yake shigansa. So amma kafin mu je cikin bidiyon namu, da Allah a kasan wannan bidiyo zaka ga wata rubutu ja kawai yanzu kamar yadda nake yi, zaka ga irin rubutun ga tana ɗan riƙe ta ta kawo wani haske. So kawai sai ka danna kanta, zaka ga ta dawo baƙa kamar haka. So daga ka danna ta ta dawo baƙa, sai ka zo a gefen nan kuma zaka ga wata alama haka, alamar ƙararrawa, ita ma sai ka danna a kanta. So kana dannawa zai kawo maka wannan jeri haka, sai ka zaɓa na farkon, ma'ana so duk wani bidiyo yanzu in muka saka a channel ɗinmu, kai ma za ka ga wannan bidiyo zai zo maka a matsayin notification a wayarka domin ka samu ka ga bidiyon nan cikin sauri, cikin mutanen da suka kalla bidiyon nan da wuri, kada a yi babu kai. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. Yanzu abu na fari da za mu buƙata domin nuna muku wannan abu a bidiyon, ko kuma kai za ka buƙata domin samun wannan abu da kake nema. So abu na fari a nan shine za ka zo ka wayarka, daga nan sai ka zo dama sai ka yi installing na browser, mana Google Chrome. So yawanci idan har Android phone kake aiki da shi, so duk wani Android phone yana zuwa da wannan browser, gashi nan wannan browser da kake kallo, wannan da nake dan wasa da ita. So banda na gefen ta Google, ita wannan da nake da yawo da ita, so ana kiranta Google Chrome. So yawancin Android phones yana zuwa da wannan abu. So kawai abun da ke buƙata, sai ka zo ka buɗe kan browser ka. So daga ka zo ka buɗe kan browser ka kamar haka, yanzu wannan shine browser ka ta buɗu. Sai yanzu a nan kana ga email nawa da sauran abubuwa haka da yake kan browser na. So ga channel, irin pages da nake yawan ziyarta akan wannan browser tawa haka. Sai yanzu abin da ke buƙata a nan, sai ka zo kan wannan arrow a gefe. So ga ta nan na danna kanta. Sai yanzu zaka ganta babu, sai ka zo idan arrow ka kalla ko ɗigo-ɗigon nan ne, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, abin da zai kawo ma a nan jeri haka, sai ka zo na ƙarshe wanda aka yi settings, sai ka zo sai ka danna kan settings. So kana danna kan settings, so zai kawo maka a saman nan, idan ka lura akwai hotona, sannan kuma akwai sunana da kuma fa email nawa a kasan nan in ka duba. Sai yanzu a nan akwai abubuwa da yawa. Sai yanzu a nan akwai gurin search engine, ma na browser da kake aiki da shi gurin abun da yake maka searching. So search engine na Google ne. Sai yanzu a nan abu na biyun nan za mu zo kansa kai tsaye inda aka ce password. So sai ka zo ka danna kansa. Kana danna kansa, so zai kawo maka wannan jeri kamar haka. Yanzu a nan so duk wata password nawa da nake aiki da ita akan wannan waya, ga ta nan kana gani. So ga ta nan kana gani, kana gani, kana gani. So haka kawai yanzu daga nan za a baka suna da nake amfani da shi in na zo login ɗin da kuma password ɗin gaba ɗaya. Misali yanzu idan na buɗe wannan, za ka ga ga email ɗin a sama, sannan kuma ga password ɗin a ƙasa a nan. In ka zo ga shi nan haka. So haka ne wannan hanya za ka zo za ka samu password na duk wani abun da mutum yake. So ko kai ne yanzu idan ka ɓata password naka na wani abu, baka buƙatan sai ka je ka yi resetting. In dai ta browser nan ne ka shige shi, kawai sai ka zo kai tsaye, kawai ka zo ka ɗauki sunan wannan abu, ka zo ka sa shi akan ka yi searching nashi, ka buɗe shi kamar haka kawai ka duba. Yanzu in kana so za ka yi searching nema yanzu kaman ka tara password da yawa, so za ka zo ka rubuta ko suna me kake nema, maybe in ce Google kamar haka. So babu, sai in ce ko Facebook. Sai yanzu ga na Facebook ya fito da kuma password nashi a gurin gaba ɗaya haka. So wannan hanya shine hanya mafi sauƙi da za ka na ganin password na mutum ta wayarsa, ko kuma kai in ka manta password naka.
Ba ka so kuma ka yi resetting, ko lambar wayar da za ka yi resetting na password ba ta nan, ko kuma email ɗin ba ta nan. So hanya mafi sauƙi kenan da za ka yi aikin aiki. To da Allah, in bidiyon ya burge ka, kada a manta a danna mana like, sannan kuma a yi sharing nashi da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.